'Yan jaridu ne a jihar Kano wanda suke wakiltar kamfanonin watsa labarai na duniya da na Najeriya. Kai ka neme mu mu zo ka gaya mana a kan abin da ke gudana, abin da ya faru a Abuja, maganar judgment da aka yi a kan Martaba Sarkin Kano. Ranka daɗe, fili gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah shi tabbata ga Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda chairman na 'yan jaridu na jihar Kano ya yi bayani, gaskiya ne. Mun kira wannan hira da 'yan jaridu da za mu yi yanzu bisa umarnin shugabanmu mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, akan mu yi bayani akan abin da ya faru, akan hukunci da aka yi, wanda mutane da yawa sun ji abin a kafafen watsa labarai amma ba su fahimta ba. Kuma ni na saurari jawabi wanda tsohon sarkin Kano Sunusi ya yi, wanda ni ya bani mamaki. Dalili, saboda ya yi maganan nan a masallacin Juma'a a kusan a huɗu ba. To bai kamata shugaba ya hau mumbari kuma wadda ba ta gaskiya ba. Hukunci guda biyu aka yi a Court of Appeal, kamar yadda dukkan kuka sani 'yan jarida. To amma da ya tashi sai ke magana hukunci guda ɗaya, bai faɗi ɗayan ba, wanda adalci in za ka yi magana sai ka faɗe ta daidai a yadda take. To ni ina kotu kuma a gabana aka yanke hukuncin nan, kuma ni ne na yi ƙara a madadina da shauran sarakuna na wannan jiha tamu mai albarka. Kuma mu mun tafi Federal High Court, mun nemi cewar kotu Federal High Court ta tsaida duk abin da aka yi akan wannan doka da aka yi, da kuma cire wa'annan sarakuna da mu da aka yi a wannan jiha ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mu mun san cewa majalisa tana da iko ta yi doka, babu wanda yake haufin wannan. To amma doka in za ta yi, akwai dokoki, akwai guidelines, akwai ita kanta tana bin doka ne wajen yin dokar. To mu mun ga cewa abin da aka yi ba a yi daidai ba, ta saba doka, ba ta bi ka'ida ba. Don haka muka ce ba mu yarda da wannan soke doka da ta yi ba. Don haka muka yi wannan ƙara. Akan wannan ne duk aka yi abin da aka yi. To shi Sarkin Kano Sunusi, na ji shi jiya yana cewa ya yi nasara. To ni ban ga nasarar. 'Yan jarida an suna so, kowa zai iya karɓa ya photocopy ya faɗar da mutane yadda ake. Har ma tara an musu ta su biya miliyan 10 ne ko 20, na manta a ciki. Sun yi appeal amma ba su bi shi ba.
To kaga tunda muna da wannan hukunci na zama a nan, ba wanda ya sai taɓa.
Akwai mai tambaya daga suna media ɗin?
Sunana Abdulbaki Alamu Sharifai daga Radio Guarantee. Wancan hukunci guda biyu ne kamar yadda na fahimta.
That's right.
Court of Appeal ta ce wancan Federal High Court ba ta da ikon ko hurumin sauraron shari'ar masarauta. A gefe guda ta kuma ce ta rushe aikin da
Hukunci.
State High Court ta yi.
Ba aiki ba, hukunci.
Na State High Court.
Yes.
A yanzu a haka, a yadda ake, muna buƙatar fahimta. Idan har Mai Martaba Sunusi ba shi ne, wasu za su ce shi ma Mai Martaba Sarki Aminu ba shi ne sarki ba yanzu. Za su ba kowa.
To, wannan tambaya, kamar yadda ka sani, wannan law suka je suka ce suna son kotu tabbacewa sun yi dokar nan akan daidai. Sun yi dokar nan akan daidai, su shi speaker kenan da attorney general da ita gwamnati. Kuma su tabbatar cewa Aminu, Mai Martaba Sarkin Kano Aminu ba shine sarki ba. Kamar yadda ni ma ba zan ce mun yi nasara kamar yadda muke so ba, amma mun yi nasara. Mu ne ma muka yi nasara saboda dalilai biyu ko uku. Na farko, a hukuncin jiya, masu shari'a abinda kurin suka ce cewa kotun ta ɗauka, a kotun Federal High Court ba ta da iko ta saurari abin da ya shafi harkar sarauta ko abin da ya shafi traditional institutions a yadda ta faɗa. To, mu fahimtar mu tun daga farko, na ji shi sarkin yana cewa wai mu da muka kai ƙara, wanda ya kai ƙarar ya san cewa kotun ba ta da iko. To ai mu ƙarar da muka yi da kuma abin fahimta ta ni da na yi ƙarar, ba magana muke akan naɗa sarki ko cire sarki ba. Mu muna magana ne akan cewa an taɓa hakkinmu, muna da hakki. Ba za ka iya yin doka, muna aiki mun shekara 30, wasu a cikinmu fiye da haka. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya shekara fiye da shekara 30 yana aiki a matsayin tun yana hakimi har Allah ya kai shi ga gadon mahaifinsa. Ba wani gwamna da ya isa ya zo rana ɗaya ko wata majalisa ta ce ta cire sarki ba tare ta bashi damar kare kansa ba. Fair hearing, fair hearing ɗin nan wanda ake cewa, ban san yadda a cewa, damar kare kai. Wannan fair hearing da ake magana, Allah ne da kansa ya tabbatar mana da ita. Ubangiji da kansa ya ce wa Annabi Adamu alaihi salam cewa Annabi Adamu ya shiga aljanna. In ya shiga aljanna, ya ci duk abin da yake cikin aljannan nan, amma banda wata 'yar itaciya guda ɗaya. Annabi Adamu sai ya ci wannan itaciyar da aka ce kai ya ci, ita ya ci. Allah bai masa hukunci ba, sai ce, "Ya Adam, me yasa ka ci?" Daga nan aka sami wannan abun fair hearing da ake magana a kai. Wannan ita ce muka yi ƙara a kai. Mu ƙaranmu mun yi ta ne akan fundamental right ɗinmu, cewa ba a ba mu damar kare kai ba. Kuma babu wanda zai zo kurin dan yana siyasa ko yana da wani tunani ya ce kurin an yi mutane. Waccan gwamnati da ta yi, gwamnati ce ta yi ta bi ka'ida. Idan kun tuna, wannan doka da aka yi ta rushe wa'annan mutanen, ai an taɓa yin ta da a lokacin Gwamna Ganduje. Ya taɓa wannan doka, aka yi ƙara cewa wannan doka ba ta bi ka'ida ba. Justice Na'abba shi ya wannan shari'a, ya rushe wannan doka. To ita muke cewa wannan abu ba a bi ka'ida ba. Wannan ba magana ce ta naɗa sarki ko cire sarki ba. To amma tun da Court of Appeal ta ce ita tana ganin wani abu ya shafi sarauta, don haka Federal High Court ba ta da iko. A ranar mun nemi a bamu true certified copy na judgment ɗin da suka yi, mun tafi Supreme Court.
By gobe da izinin Allah kayanmu suna Supreme Court. Kuma kamar yadda kuka sani, kadan aka yi shari'a, aka yi hukunci, to idan ka ɗaukaka ƙara, dole ana tsayawa ne a inda ake. Mukan nemi stay na execution na wannan hukunci. Sanda aka yi wannan, babu abin da za ka iya yi. Ni ɗin nan shekara ta 18 ina shari'a har Supreme Court da masarautar nan ta Kano. Kamar yadda kuka sani, judges guda biyu suka yi shari'a, suka ce ba sarki ba shi da iko ya cire ni sai an ba ni right of fair hearing. Jojina guda biyu. Sannan muka tafi Court of Appeal, su ma suka ce ba za a iya cire ni ba. Muka je har Supreme Court. To amma a sanda ake shari'an nan shekara 17 ni nake nasara, amma ba iya mai da ni ba. Bayan High Court guda biyu sun yi, Court of Appeal gaba ɗayan su unanimous decision na judges ɗin nan gaba ɗaya sun yarda cewa ba za a iya cire ni ba. Ba a iya implementing wannan hukuncin wannan kotun ba saboda masarautar Kano ta ɗaukaka ƙara. Haka kuma yake a yanzu. Wannan ƙara da aka yi, wadda na yi, Court of Appeal ta ce ba ta da ni ba, to na ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court. Saboda haka a tsari na yanzu ba abin da za a iya yi akan wannan sai abin da Supreme Court ta yi, domin ita Court of Appeal ba ita ce ƙarshe ba. Supreme Court ita ce kotun da kuke cewa Allah ya isa, daga nan faraduhu ilallahi. Har sai wannan kotu ta ce abin da nake nema ɗin nan ba haka ba ne, sannan za mu haƙura mu bawa Allah kuma. To don haka ba zai ce ya yi nasara ba akan wannan tsari da ake ciki, saboda ba zai ci gaba da yin abin da yake ba, zai zama sarki ba, ba za a tabbatar da shi a sarki ba har sai abin da Supreme Court ta yi. Domin na yi appeal, in ban yi appeal ba ne, to shikenan, sai abu hukuncin kotu. Wannan shine abin da mutane ba su gane ba. Saboda ya kamata mutane su fahimci cewa wannan rigima mu fa yanzu muka fara. Ni kuma nan ba na shakka kowa, ba na tsoron kowa duk duniyan nan, ko da waye za mu buga. Kuma duk abin da muke ganin ba gaskiya ba ne, za mu tsaya a kansa mu tabbatar da cewa an yi gaskiya. Iyayenmu NEPU suka yi. NEPUn nan kuma kowa a cikinku ya san me ake nufi da ita, kuma ba ku sani ba, ya kamata ku je ku bincika. To iyayenmu abin da suka yi da suka yi rayu a kai, suka mutu a kai kenan, kuma mu ma a kansa muke. Ba za mu yarda da abin da yake na rashin gaskiya ba ne a kan wannan zancen hukuncin Federal High Court kenan, wanda Court of Appeal ta yi. Sannan ya kamata ku sani cewa babban nasara da muka yi shine su gwamnatin jihar Kano da Attorney General ɗin da shi ya fito yake jawabi. Na yi mamaki, shi sa muke cewa ya kamata in za a sa abu mutum a sa shi wanda ya san yadda harkar abubuwa suke, harkar shari'a. Inda ya sani ba zai fito ya wannan magana. Ya kamata kuma ya san cewa akwai tsari, akwai procedure. Ba haka ake yin shari'a ba, ba a ba haka da ka. Mai martaba Sarkin Jokolo, Sarkin Gwandu, shekara 19 yake shari'a kan shari'an nan ta sarki. Shi kuma ya fara shari'an nan ne ma ta hanyar kotun jihar Kebbi. In ma abin da Court of Appeal take cewa za ka yi ta hanyar jihar, ka nemi haƙƙinka ta hanyar kotun jihar Kano ne ko ta Kebbi. Ai mai martaba Sarkin Jokolo ya nema ta hanyar jihar Kebbi, yau shekara 19 kenan ake yi, har yau ba a yi hukunci ba. Me dalili? Kuma shi ma fundamental right ɗinsa yake nema. To balantana su na jiya, ya kamata su fahimci ma meye, yaya shari'a take. Sannan su da kansu Da Attorney General da Speaker na Kano State House of Assembly a matsayin gwamnati sun yi ƙara a gwamnatin jihar Kano, wadda wata mai shari'a wai Amina ko ta yi hukunci. A hukuncin nan tata ta ce su jihar majalisa ta ce tana so da Allah kotun nan ta tabbatar musu cewa dokar nan da suka yi ta bi ka'ida. Wannan abu da ya yi ka'ida. Kuma suna so a hana Aminu, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, faredin mai gina da ya dinga bayyana kansa a matsayin Sarkin Kano da shauran sarakunan gaba ɗayansu suka nema. Saboda haka su tabbatar shi ba sarki ba ne. To a wannan gaba abinda duk suka nema ɗin nan, har wanda bai su nema ba sai ta basu. Sai muka yi appeal, muka ce ba mu yarda ba, don ba a ba mu right of fair hearing ba. Kotun ɗaukaka ƙara, da kuna nan ku ji abin da suka faɗa a kanta sai ku yi mamaki. Sun yi mamaki yadda wannan mai shari'a ta yi wannan hukunci ba tare da ta yi la'akari da ba mu damar kare kanmu ba a cikin wannan shari'a. Saboda haka ta rusa duka abin da suka yi. To kaga a yau mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki a Kano. Ya kamata mutanen Kano su san wannan. Babu wani hukunci da suke da shi wanda ya nuna Lamido Sunusi ne sarki. To menene abin murna? Menene abin murna? Kuma ita kotun tarayyar ma, Federal High Court, cewa ta kurin ta ce ba mu da iko me, sorry, Federal High Court ba ta da iko ta saurari wannan kara ta wannan kurin. Abin da ta faɗa kenan, ba ta ba da wani hukunci a kai ba. Ya abin da ta faɗa kenan. To me abin murna? Ya kamata kafin shugabanni su yi magana, to Allah su dinga duba, su nemi lauyoyi da mutane masu sani su yi musu bayani, ba a dinga yin abin da ka ba. Kuma ka hau mumbari a matsayin malami ka faɗi abin da wannan, ai kaga wannan kuskure ne. Ya kamata a bar limamai su dinga aikinsu, sarki kuma ya aikinsa. Sannan abin da ba su sani ba, ina ji wasu suna magana cewa wai magana gyaran gida, magana wane ne, magana waye, suna ta shirme. Mu duk wani kotu da suka je ta Kano su ce wai Sarkin Kano ya yi abu akan wannan gidan ko muna da kotu, muna da court judgment gashi na Federal High Court wanda ya ce Sarkin Kano Aminu Ado ya zauna a wannan gidan har illa ma sha Allahu, ya ta tafi da harkar mulkinsa har sai an gama shari'a. Babu wata gwamnati ko mai shari'a ko shugaban 'yan sanda ko shugaban SS ko shugaban soja da zai masa wani abu illa ya bashi kariya ya zauna a wannan gidan. Ga judgment.
Allah ya kare maka nasara.
Kuma wannan hukunci
inganta lafiyar.
Wannan hukunci ba a kalubalance shi a Federal Court of Appeal ba. Shi ma wannan hukuncin sai an kalubalance shi, sannan Federal Court of Appeal ta yi hukunci a kansa. Shi ma in ta yi, Supreme Court zan tafi. Wannan shari'a sai a shekara 20 muna yi. Har wannan gwamnan da shi wannan din gwamnan da in shi ma ya daure mar gindi da kowaye yake ganin ya daure wa su gindi, sai ya tafi, billahi lazi ya bamu, kuma sai mun naɗa gwamnati, billahi azim la ilaha illa huwa, ta jihar Kano ba su ba, in ba su yi adalci ba. Ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Kuma wannan Sarkin Kano Aminu Ado shine sarki har sai Supreme Court ta ce ba shi ba. A sannan ne faraduhu ilallahi, sai mu koma ga Allah. Za kamata mutane su fahimci wannan, a daina kawo musu ƙararraki ana faɗa musu abin da ba shi ba ne. Wannan shi yasa na kira wannan in yi jawabi mutane su fahimci abin da ake ciki.
To.
A wannan abin da suka nema, ya daina kuma faredin kansa, ya daina ayyana kansa a matsayin sarki.
Sai kotu appeal ta duba wannan abu, ta ce duk abin da wannan mai shari'a ta yi ba ta yi adalci ba, ba ta ma fahimci me yi ba, saboda ta rushe duk abin da ta yi. To an ta rushe abin da ta yi, sai a koma abin da yake da baya. That's the position.
Wanne kenan?
A tsarin da ake da Aminu Sarkin Kano, ba hukunci ta cewa ta rushe wannan. To tunda ta rushe, menene abin da ake yi kafin nan? Ai akwai abin da yake. Kuma abin da mutane ba su gane ba duka da zu abin nan din, mai martaba Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, ba wannan doka ce ta yi shi sarki ba. Tun kafin shi akwai Sarkin Kano. Shi yana sarki tun kafin wannan doka. So da kanan ka rushe wannan doka ma, baka rushe shi a sarki ba. Kuma ina tabbatar maka cewa babu wani mai shari'a a duniya da zai zo ya yi shari'a na wanda zai adalci ya ce ba Aminu Ado Bayero Sarkin Kano ba, babu shi, saboda ba su bi daidai ba.
Yes. Daga ina?
Daga Arewa Radio, suna na Nura Mudu. A ranka tambayar da zan yi ita ce, a sauran masarautu da ake da su, ta wannan shari'a ta shafe su?
Ai kamar yadda ka gani a wannan hukunci, cewa aka yi da Sarkin Kano Alhaji Aminu da shauran sarakuna gaba ɗaya, duk gaba ɗaya da Sarkin Kano, Sarkin Kano da shauran sarakuna, duk ta shafe su. Ne sarakuna as at today, sai in an samu wata kotu wadda ta ce ba su ne sarakunan nan ba. Sannan kuma in ma ta faɗa, sai in muka ji ba mu yarda ba, sai mun yi appeal. Daga nan har sai mun je Supreme Court. Sai waccan Supreme Court ita ce ta ce ba shi ba, to sannan fara duhu ila Allah, sai mu bawa Allah. To wannan magana ba magana ce ta shekara ɗaya biyu na wani gwamna ko wani kowaye shi da yake gani ko ubansa ko ma wane ne zai zo ya ce ya yi mana karfa karfa. Mu ba wanda zai mana wani karfa karfa a Kano. Mu ba ma shakka kowa, ba ma tsoron kowa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wannan shari'a sai ta haɗe su. Ka rubuta ka ce na gaya maka. Kuma ni ɗin nan zan ba da jini na har ƙarshe don sai na tabbatar da mutuncin Sarkin Kano da mutuncin mahaifinsa Ado Bayero, mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, don na san ya yi adalci, don na san ya shugabanci Kano shekara 50 da wani. Ni kaga mun ba rigima da shi, amma tun da a gabaya ya fahimci cewa an sa shi a wani, shi da kansa sarkin ya gaya mu, ya fahimci cewa abin da aka yi masa bai fahimta ba, ya yi da na sanin abin da ya yi. Don haka kansa ya faɗa mai martaba Sarkin Kano ba cewa ya fuskanci abin nan, mutum ɗan adam ne, zai iya kuskure, ya yi kuskure. Kuskuren da na yi a matsayin rayuwata shine cire wannan yaro Sarkin Dawaki a Allah ka bani ikon gyarawa. Abin da ya gaya min kenan. To wannan magana da na ji, tunda mutum ba Allah ba ne, ba kuma manzon Allah ba ne wanda ake masa wahayi, to ɗan adam yana kuskure. Kuma mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kafin ya rasu ya nemi gafura kowane ɗan adam wanda ya ɓatawa a Kano. Ba a taɓa samun sarkin da ya wannan a tarihin Kano. To don haka wannan abu da ya yi, mu mun yafe masa da abin da ya mana. In ma ya yi kuskure, mun yafe masa, dan adam dan adam. Wannan shine tsarin yadda yake.
Akwai wani mai magana? Babu?
To, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya kamata mutane su sani, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya, wanda duk wannan shakiyancin ana ake yi. Duk gwamnonin da ka faɗa gaba ɗayansu 'yan arewa ne. Ba za ka ji ɗan kudu shugaban ƙasa, na je na gan shi a gaban Oba, na ga yadda ya yi. Amma mu gwamna a nan, wasu a cikinsu suna yin abin da bai daidai ba. Domin mu abin da muka dogara da shi, abin da ya ɗan rage mana yanzu a arewacin Najeriya shine wannan abin da muka gada na sarauta. Ya kamata gwamnonin su yi hattara, su yi tunani, su sani gwamna fa shekara 4 ne ko 8 in ya kai, dole ya tafi ya bamu. Sannan ya zo yana bin mu yana roƙo. Gwamnoni da na suke roƙo kwana ma abin da za su ci Allah ya sani su yawa su.
Billahi alazim la ilaha illa huwa, da na soja da farar hula. Mu da ba mu gwamnatin ba, Allah ya raya mu, ya auzurta mu, muna fahari da abin da Allah ya mana. To ya kamata irin wannan al'amari a dinga duba shi da hikima. Gwamna yana da iko ya cire, ya yi wannan in sarkin ya yi ba daidai ba. Ai ba wanda aka ce ba su da iko sai abin da ya kamata in mutum ya yi rashin adalci. To amma kamar wannan sarkin Aminu Ado Bayero, Allah ya taimake shi, ko kaza ba zai iya abin nan ba. Kaza ba zai iya yi mata rashin adalci ba. Bai taɓa, tun da aka raɗa shi sarki, mai unguwa bai taɓa cirewa ba. Wa'anda ma aka naɗa kafin shi, babu mutum ɗaya da ya ce bai yarda an naɗa shi ba. Ba za a taɓa samun sarki, Allah ne ya sani, ba za a taɓa samun sarki irin wannan sarkin ba.
To da ƙarshe, wani kira kake da shi ga su ɓangaren 'yan siyasa?
Ina kira ga ɓangaren 'yan siyasa su ji tsoron Allah, kuma sani cewa wannan abu duka lokaci ne. To gwamna nawa ne yanzu ma a nan ma tukuna? Kaga akwai Shekarau ko akwai Kabiru Gaya a nan Kano tukuna, duk sun yi gwamnonin. Ga Kwankwaso ma na manta, ga Ganduje nawa, duk sun yi gwamnan nan sun tafi. To yanzu in baka zauna da mutane lafiya ba, ya za ka yi? Billahi allazi la ilaha illa, gwamnan da bai zauna da mu lafiya ba, in ya bari in an ce ya fito ba zai fito ba. Wanda bai zauna da mu lafiya ba, kuma ni ina faɗa don ba ma tsoron kowa, ba ma shakka kowa. To dole gwamna ko shugaban ƙasa ko wane ne ka samu kanka a irin wannan mulki na lokaci, ka yi abin da ya kamata, ka ji tsoron Allah, ka bi abin da Allah ya ce, kar ka yi zalunci, domin ka rantse da Allah za ka yi adalci, ka rantse da Allah za ka yi adalci, ka rantse da Alƙur'ani za ka yi adalci. To ina kira gare su su duba rantsuwar da suka yi, su ji tsoron Allah. Akwai mutanen arziki irin shi ma wannan Abba Kabir, yaron kirki ne, yaron kirki ne, amma wataƙila ban san ko ba sa ba shi shawara ta gaskiya. Ka san shi in Allah yana son ka sai baka masu shawara ta gari shugaba. To ya kamata in ba shi da zai sake dubawa, ya duba masu shawarar nan, ko a sama suke ko a ƙasa suke, ya kore su, ya yi abin da yake na daidai. Shine shawara ta gare su duka.
Muna godiya.
Allah ya zauna da mu lafiya.